Matasan Arewa, ku dawo daga rakiyan shugabanni waɗanda ba su da alƙibla. Ku an mai da ku kun zama wheelbarrow. Ana ajiye ku a rana, sai ranar da akwai bukatan ɗaukan kaya za a buga muku kura a yi amfani da ku. Shekara da shekaru ba ku tsinci komai ba. Abin da ya bani tunani kuma ya bani takaici shine bidiyon da na kalla matasa a Maiduguri a cikin halin da ake ciki. Wai ɗan siyasa ya zo ya kwaɓe wando ya shiga ruwa, kuna yaba masa. Kuna yaba masa don me? Mutum wanda an gina gidan shi da biliyan 21, kuna ganin da ruwa bai taɓa gidan shi ba zai kawo gaisuwa, zai shiga ruwa? Kuma wanda ruwa ya shiga gidan shi yanzu haka, mai yiwuwa mai gidansa ya zo za a ware wani biliyon 44 kuma a gina mashi gida Maiduguri. Amma wai kuma har kuna jinjinawa masa, kuna ihu. Wato an riga an wanke muku ƙwaƙwalwa da bauta. Saboda haka duk ranar da kun ga ana so a kunce muku sarka sai ku fara ihu. Ai ko da ya faɗi a cikin ruwan yana wanka, su suka jawo. Suna da rahoto cewa in ba a ɗau mataki ba, dam zai fasa kuma za a yi ambaliya. Kuma sun bari ya faru haka domin su dai gare su kakansu ta yanka saka. Domin wannan ambaliyan zai daɗa kawo musu arziki. Ƙasashen duniya za su tara musu kuɗaɗe. Ƙungiyoyi na zaman kansu na duniya za su tara musu kuɗaɗe. Gwamnatoci na ƙasa duk za su tara musu kuɗaɗe wanda ba za su ba kowa ba. To saboda haka zuwa gaisuwa da suna shiga ruwan nan suna nema bidiyo ne domin miyan su ta yi nauyi. Amma ku saboda kun jahiltu, kuna na kuna sowa, kuna musu tafi. Tafin me kuke yi? Ku ba kwa so kuma ku zama manya, ku shiga ruwa yi muku tafi, yaushe za a yi muku? Don haka ina ba da shawara na musamman ga matasan Arewa, ku dawo daga rakiyanmu. Mun tashi mun samu komi na tafiya daidai, mun yi makaranta kyauta. Amma yanzu makarantar da kuna yi ma ko gari yanzu ba ku iya samuwa. Salinan kun zama kawai karnukan farauta na 'yan siyasa marasa alƙibla. 'Ya'yansu ba su a nan, iyalansu ba su a nan, suna waje. Ku kullum kenan in aikin ku kun same su kun musu tafi, to ku dawo daga rakiyansu. 'Yan kuɗaɗen da suna ba ku nan, in kun karɓa, kada ku yi musu aiki ba. Aikin da suna ba ku, wai ku dai kawai matsayin da za ku samu SA SA, amma 'ya'yansu suna ake zaɓa, suna gama gwamna sai a zaɓe 'ya'yansu su je majalisa. Amma ku wanda kuna musu bauta tuntuni aikin ku riƙe file da riƙe jaka. Har mutum ya kai shekara 40 aikin shi riƙe jaka. Yaushe za a riƙe maka jaka kai? Saboda haka bawan da ya saba da sarka a hannu, to zai kyamanci 'yanci. Waɗansu ƙungiyoyi da suna ba ku kuɗi ku kafa nan, ku ce musu kun ƙi. Ku haɗa kanku, Lokaci ya yi mu ja mu ba ku wuri. In kun haɗa kanku, ya kamata mu nuna muku hanya mai kyau, mu ja mu ba ku wuri. Tuna shekara 80, shekara 90, me yake yi a mulki? Ga ku da ilimi, ga ku da digirgiri, amma duka iliminku na taimako azzalumai, satan kuri'a ne. Iliminku na zuwa sai ma azzalumai matansu kayan miya a kasuwa da riƙe jaka. Iliminku ba na shugabanci ba ne. Ku ba magadan iyayenmu ba ne, domin magadan iyayenmu 'yan gwagwarmaya ne. Saboda haka barazana na rashin cin gaba, na tabarbarewar yanayin tsaro, na wahala da talauci da kunci da muka shiga ciki, ku matasa kuna da babban kaso a cikin halin da kuka mu nan. Iyayen gidanku da kuna bi nan ba su da kyakkyawan manufa domin ku ba. Idan suna da shi, to in kura ya iya maganin zawo ya yi wa kansa. Don haka duk wani ɗan siyasan da ya zo gaisuwa, ya kamata ku zauna ya gaishe ku, domin ku ne ambaliya ya muku barna. Kuna cikin halin juyayi, ina kun samu hayyaci na yin tafi in ku ba munafukai ba? Saboda haka shugabannin kungiyoyi na Maiduguri, ƙarshen shi kenan wani ɗan siyasa ya zo ku yi mishi tafi. In ya zo ku zauna ya gaishe ku, ya zo ya muku ta'aziyya, ya zo ya muku jaje. Ana wajen buki ne kuna mishi tafi, wai saboda ya shiga ruwa, ruwa wanda su suka ja. Inda sun ɗau mataki zai ambaliya ne? Inda an sake tsugunar da mutane da an shiga irin wannan hali ne? Saboda haka na ji kunya sosai da abin da kun yi nan, kuma ƙarshen shi kenan. Idan sun zo, ko sun zo da mala'iku suna raka su a baya, ku zauna a gaishe ku, domin ku kun cancanci karɓan gaisuwa, ku ne kuna da damuwa ya same ku. Zo kuna wani tafi wa 'yan siyasa waɗanda ana kashe mutane arewa, ana fyaɗe, ana sace mutane, ana garkuwa da mutane, ba su taɓa sun buɗe baki sun yi magana ba. Ko a majalisa ba mu ji ba, ko a majalisar tarayya ba mu ji ba. Sai yanzu sun samu dalili wanda za a tara musu kuɗin campaign a cikin kawo gudumawa wanda za su karɓa su ɓoye, suna zuwa su shiga ruwa. Ko kuma kuna nan kuna karrama zalunci. Kai ku matasan Arewa, ku shiga hankalinku. Muna jiran ku ne ku kimsa kanku. Mu tura waɗannan su ba da wuri a baku mulki. In kun karɓa ƙasan, kun ga dama ku sa mata ganye, ku yi gwanjonta, ku raba. Da ku sani cewa iyayenku mun ba ku ƙasa kafin ku raba ku sai da shi. Amma mu mu durkushe ƙasan, mu bar muku bashi kamar yadda an riga an karɓa bashi yanzu, taɓa kunne ma ba za su iya biya ba. Kuma ana karɓa bashi, ana sayi jiragen sama da shi, ana sayi jiragen ruwa, ana sayi motoci, suna yawo a ƙasar Turai a cikin jirgin ruwa. Sannan ku kuna abin kunya, wai sun zo kuna musu tafi. Tafi me kuke yi? Shugabannin matasa, ku wayar wa kanku. Muna neman ku haɗa kanku. Yanzu ba maganar siyasa za a yi ba. Wanda yana kwance a ƙasa, ina ruwansa da riga? Halin da